Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wanda marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abulle, na roƙe ki da Allah ki rufan asiri. Wallahi ƙashin ƙafata ya turguɗe. Cewar Hansatu tana ɓare baki wiwi. A dakata to, bari Hansatu ta huta. Cewar Abulle tana zama. Abulle ƙafata, wayyo Allah ta turbuɗe ƙafata. Hansatu ta ƙara fasa kuka. Isulle ne ya miƙe ya nufi Hansatu da ke ta yarfe hannu tana matsar ƙwalla. Ƙafarta ya riƙe yana ƙoƙarin ja. Ai kuwa ta tsallara ihu tana faɗin Isuhulle azaba. Ja da kyau, cika taka. Sai sumbatu take tana ƙoƙarin janye ƙafarta. Isuhulle, riƙe ƙafar ka ja ta da kyau. Matse ta sosai kada ka cika. Cewar Abulle tana ta ɗirka dariya har da hantsalawa. Hansatu ba ƙaramin kuka ta yi ba, sannan Abulle ta ce, yau na rushe 'yar tseren kowa ya huta. Ta faɗa tana ci gaba da dariyar mugunta. Hansatu tana ɗingisawa ta samu ta ɗora ruwan zafi domin gasa ƙafarta. Abulle zaune bisa tabarma ga kayan kwalliya birjik a kusa da ita. Dangin su jar hoda, kwalli, barbaɗa kumatu. Ga kantakile, jan-baki ga kuma baƙar jagira. Kwalliya ta rambaɗa, fuskar nan ta ji uwar jar hoda, ga baƙar jagira da aka sha guduma. Sannan aka bi aka ɗiɗɗige fuskar da baƙi. Sannan ta rambaɗa jan-baki a saman ido da baki. Isuhulle da Hansatu da ke gefenta sai kallonta suke kamar sun ga sabuwar halitta. Domin kwalliyar Abulle idan ta tashi ta kere ta kowa muni a ƙauyen. Madubi ta kalla ta turo baki sannan ta sheƙe da dariya. Tana daɗawa da shewa sannan ta ce kai jama'a irin kyau haka. Yasin mijin Abulle ya caɓa. Ta faɗa tana miƙewa. Abulle, wane mijin hala? Ko sai a dandali za ki fitar da gwanin naki? Isuhulle ya tambaya. A'a Isuhulle, ni ai na fidda gwanina tun jiya. Yau in aka tashi daga dandali ka sanar man zan wuce gidan mai gari. Ka sanar ma zan wuce gidan mai gari. Wallahi kowa ya taru. Da yaro da babba duk wanda bai je ba zai sani. Abulle ta faɗa tana karkaɗe kayan jikinta. Abulle, me za a yi a can ne? Isuhulle ya tambaya. Zan fidda gwanina, ta ba su amsa sannan ta wuce tana tsalle. Danƙam ta tadda 'yan matan ƙauyen ƙofar gidansu kowacce ta sha kwalliya da ɗamara haka suka kama hanya suna hirarrakinsu har suka ƙarasa dandali. Bayan samarin da suka tadda sun gaida Abulle aka fara gudanar da gaɗa da wasanni. Bayan an gama ya zamana saura lokacin hira. Haka kowa ya ja budurwarsa gefe suna zance. Banda Abulle da Bintalo da ke zaune kan wani dakali suna 'yar hira. Can Abulle ta miƙe ta dubi Bintalo ta ce, zo mu zaga mu ga ko za a sami 'yan iska. Bintalo miƙewa ta yi suka fara zaga 'yan matan da samarin suna ganin abin da suke yi. Idon Abulle ne ya sauka akan wajen ciyayi. Gani ta yi kamar mutane. Don haka suka nufi wajen cikin sanda. Mati, ka bari haka fa, cewar wata muryarta kamar za ta yi kuka. Mati kan bai kula ta ba, sai faman matse ta yake. Jar uban can, dama Dije ke 'yar iska ce? Yau za ku ci ubanku, maza ku fito, cewar Abulle. Mati iya rikicewa ya yi ta, hawaye yake ya fara magiya cewa shi hira yake yi. Amma Abulle sai ɗure-ɗuren ashe take yi ta ƙi sauraron su. Abulle, don girman Allah ki yi haƙuri, na rantse da Alƙur'ani izifi 60, ni ba komai nake wa Dije ba. Ai ga ta nan a tamba. Bai ƙarashe ba ya ji wani gigitaccen mari bisa fuskarsa kamar an maka masa itace mai uban nauyi. Wa za ka maida 'yar iska? Ca aka ce maka ban ganka ba ne? Bare ka tsara ni? Wato ta baka ka sha ko? Kai ba shanu ba kuma kai ɗan ba jariri ba ko? Salon ka cire mata su ka kashe ta to kwaran kwatsa yau sai ka ci ƙwal ubanka. Ta faɗa tana ɓallo tsumagiya. Lokacin masu hira duk sun yo ca hankalinsu ya dawo wajen su Abulle. Kai Saminu, Isiyaku, ku ɗaga min shi. Abulle ta faɗa. Mati kuwa ƙara sautin kukansa yana magiya amma haka aka ɗaga shi sama Abulle ta dinga zuba masa bulala kafin ta yi masa 10 har ya sume. Haka ta sa aka bugo tuƙa-tuƙa aka kwaranya masa ruwan. Yana buɗe ido ta kuma ci gaba da sambaɗarsa. Abulle ko da ta gama Ta buga uban tsalle ta yi girgiza sannan ta ce, Allah ya kuma ba wani sa'a na ga yana ƙoƙarin lalata da yarinya. Ya ga yadda zan yi da shi a garin nan. Ta faɗa tana dariya ta buga ƙafa. Nan kowa dai ya yi tsuru-tsuru, Mati kuwa jini duk ya ɓata masa riga. Ga shi ba ya iya tafiya sai kuka kawai yake. Mai gari ya aiko ni ya ce na sanar da duk wani saurayi da ke dandalin nan da ya yi haramar zuwa gida ya shirya cikin ado. Ya ƙaraso gidansa cikin ƙanƙanin lokaci domin yau Abulle za ta fidda miji, wanda bai zo ba za ya haɗu da fushinsa da kuma na Abulle. Cewar ɗan shela da ke yawo da lasifika. Dan dukkan samarin suka fara watsewa fuskokinsu da fargaba yayin da 'yan mata suka fara kuskus. Amma ba batun fiddo zance waje. Abulle ce zaune kan kujera yayin da samari da dattawan ƙauyen suka yi dafifi a ƙofar gidan mai gari. Kowanne zuciyarsa cike da zulumi da addu'ar Allah ya sa kada Abulle ta zaɓe sa, musamman ma samarin. Abulle, ke ake jira ki zaɓa sannan ki saka lokacin auren, mai gari ya faɗa. Dariya Abulle ta sheƙe da ita sannan ta fara kallon su ɗaya bayan ɗaya. Can ta ce, zaɓina shi ne kyakkyawan saurayi ne dogo mai kimanin shekaru 32 a duniya. Sanye yake cikin suit dark blue mai mugun kyau, hannunsa na dama ɗauke da briefcase, sai ɗayan hannun kuma ɗauke da suit ɗin saman. Ya rage daga shi sai long sleeve light blue da butterfly necktie. Tafe yake cikin sassarfa yana duba time a hannunsa da ke maƙale da kyakkyawan agogo. Ƙofar exit ɗin katafariyar asibitin yake tunkara. Har ya fito, ya yi ringing ɗin wayarsa, da sauri ya ɗauka. Ganin First Love ɗauka ya yi tare da karawa a kunne. Hello mom, on my way. Wallahi aiki ne ya ɗan min yawa shi yasa. But in the next 20 minutes ina gida. Ban ji me ta ce ba, kawai ya kashe wayar. Da sauri ya shiga motarsa ya tada ya bar harabar asibitin. Mintuna 20 ya iso bakin wani kantamemen gate. Horn ya danna da ƙarfi daga inda mai gadin yake zaune, ya danna remote. Nan da nan kuwa gate ya zuge, kutsawa ya yi. Kai tsaye ya faka motar a inda aka tanada. Ya buɗe ya fito ɗauke da jakarsa. Direct apartment ɗin mahaifiyarsa ya tunkara, handle ɗin ya murza tare da yin sallama. Budurwar da ke zaune a falon ta wani amsa masa a daƙile. Shi da bai ma lura da ita ba, direct hanyar stairs ya nufa don shiga ɗakin mahaifiyarsa. A hankali cike da yanga ta kira sa ta ce, "Doctor, barka da dawowa." Tsayawa ya yi tare da juyowa, sai a lokacin ya lura da akwai mutum a falon. Bai ko amsa mata ba, sai kallonta da ya yi sama da ƙasa. Tana sanye cikin riga da wando ɗamammu, sai wani juya ido take irin na 'yan duniya. Tsaki kawai ya ja tare da hayewa kan stairs ɗin. Ɗakin mahaifiyarsa ya buɗe tare da zama a kan cushion ɗin ɗakin. Kana ganinsa ka san a gajiye yake. Kallonsa ta yi cike da ƙauna ta ce, "Son, yau ka daɗe da yawa. Tun ɗazun Mima ta zo tana jiran ka." Ɓata ransa ya ce, "Mom, is that why you have been calling? Please Mom, wai me yasa matan nan suke damuna ne? Please, su ƙyale ni na huta mana. When it is time, zan ga wacce nake so da kaina, duk ba na son su. Kar na sake ganin ƙafar kowace shegiya a gidan nan, in ba haka ba zan mata rashin mutunci. I cannot marry such type of girls. Ba class bare kamun kai. God forbid ma." Ya ƙarashe maganar ransa a ɗan ɓace. Mom ita ma da abin Sadiq ya fara damunta ta ce, "Son, yaushe ne za ka cika min burina na ganin matarka? It is high time fa. Shekarunka 32 a duniya fa. Idan ba yanzu ba sai yaushe? I'm sick and tired of your attitude. Please, enough. Kowa ba ka so? Then wa za ka aura?" Ita ma ta ƙarashe maganar ranta na ƙuna. Miƙewa ya koma kusa da ita ya kama mata hannunta, "Please Mom, just pray for me, kin ji ko? So nake na sami yarinya mai tarbiyya da hankali wacce za ta kula da ke. Mom, you will not understand. It is only you I have. I'm doing this all because of you. Me yasa ba za ki gane ba? Kin san ina son ki, ba na son na auro wacce za ta baki problem. Kin gane ko Mom? To please calm down. Just pray for me. Because your prayers matters a lot. Ba zan taɓa yin abu don na ɓata miki rai ba. Kin san ba na son ɓacin ranki, ko yaya ne ki yi haƙuri ki yafe min. Kin ji mommy na?" Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka.
Murmushin jin daɗi ta ce, "I know, my son. Kullum ina maka addu'a, Allah ya baka ta gari. Allah kuma ya yi maka albarka." Ta faɗa tana murmushi tare da saka hannu cikin hair ɗin shi tana murzawa kamar wani yaro. "Yanzu tashi mu je ka ci abinci. Yau favourite ɗinka na dafa ma." Ta faɗa tana kallon shi tare da ƙara faɗaɗa murmushin fuskarta. Ware idanunsa ya yi, "Wow, really? You are the best mom ever. I love you so much." Ya faɗa cike da farin ciki yana hugging ɗinta. Zamewa ta yi, ta yi gaba yana biye da ita har suka sako stairs ɗin. Kallon falon ya yi, ya ga Mima ba ta nan, it means ta gaji ta wuce abinta. Dining ya wuce ya zauna, serving ɗinsa ta yi. Lafiyayyen fried rice da coleslaw tare da liver sauce. Ci ya yi sosai har ya ƙoshi suna fira. Kallonta ya ce, "Mom, you are the best cook ever wallahi. Ban taɓa cin abinci mai daɗin naki ba." Ya ƙarashe zancen yana kai lomar shinkafa baki. Fashewa ta yi da dariya tare da cewa, "Kai dai ci, ban ce ka min santi ba." "Allah Mom, idan zan yi aure sai ta zo ta koyi kalar girkin ki don shi za ta ringa min." "To na ji. Maza cinye ka tashi ka je ka ɗibo. Ka je ka ɗibo, ƙanwarka ba ta da lafiya. Ina ga ciwon ta ya tashi." "Mom, kin san dai ba na zuwa can sashin saboda Umma ban son abubuwan da take yi." "Ka yi haƙuri ka je saboda Allah. Ai taimako za ka yi." "To shi kenan." Ya faɗa tare da miƙewa ya wuce part ɗinsa, kayansa ya cire ya shiga wanka tare da ɗauro alwala. Don an riga da an yi sallar zuhur a masallatai. A gida ya yi nashi ya saka jallabiya mara nauyi ya nufi hanyar apartment ɗin Umma. Da sallama ya shiga falon amma ba kowa, wucewa sama ya yi ɗakin Sultana. Kwance ya ganta ta duƙunƙune da duvet tana rawar sanyi. Da sauri ya yakice duvet ɗin yana, "Sultana, me ke damunki?" A hankali ta buɗe idonta tare da ɗan miƙewa ta jingina da gado cike da ƙarfin hali ta ce, "Ya Sadiq, ina ta neman lambar ka baya zuwa." "I'm sorry sister, na shiga tiyata shi yasa. How are you feeling now?" Ɗan gyaɗa masa kai ta yi kawai, numfashinta na fita sama-sama. "Sultana, ba kya jin magana. Kin san lalurar ki but kina wasa da lafiyarki, gashi ba kya shan drugs. Ina Umma take?" "Ta fita tun ɗazu. Kin ci abinci?" Ya tambaye ta. Girgiza masa kai ta yi, "To me yasa?" Ya sake tambayar ta. "Yaya, ba na son abincin da aka dafa ne." Ta faɗa tana ɗan yatsuna. "Za ki ci fried rice?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, "To ina zuwa." Ya fita. Babu daɗewa sai gashi tare da plate ɗin abinci. Taimaka mata ya yi ta ci sosai sannan ya ɗauko box ɗin magungunanta ya ba ta. "Ki huta yanzu, idan kin ji wani abu call me kin." Bai gama magana ba ya ji hayaniya daga bakin ƙofa wanda ko bai juya ba ya san Umma ce. "Muryar wane kwarton namiji nake ji a ɗakin 'yata?" Juyawa ya zai fita ta tare shi. "Wai kai wane irin mara zuciya ne? Wato har ka fara shigo min ɗakin 'yata bana nan ko? To a hirɗinka, kar na sake ganin ƙafarka cikin gidan nan. Banzaye masu asiri." Fashewa Sultana ta yi da kuka. "Haba Umma, yaya taimako na ya yi fa, ban da lafiya." "Wallahi Umma kar ki ƙara zagin yaya, me ya yi miki saboda kawai ba kya son Mom shi ne za ki haɗa da shi?" Rushewa Umma ta yi da kuka tana, "Shi kenan, Allah ya isa tsakanina da Amina. Wato ban da mutanen gidan nan da na gari, yanzu har 'ya'yana ma ta asirce su, na shiga uku na lalace wallahi da sake." Ta ƙarashe da kururuwa. Sunkuyar da kai Sadiq ya yi yana, "Allah ya baki haƙuri Umma." Cikin masifa ta ce, "Fice min a ɗaki tsohon munafiki kawai, kamar mutumin kirki sai wani sunsun da kai yake yi." A hankali ya raɓa ta gefenta ya fita yana girgiza kai. Ƙara fashewa Sultana ta yi da kuka. Wani mugun kallo Umma ta watsa mata, "Munafuka ke ma ɗaya, sai ki ta yi tunda na kori ubanki. Tunda na kori ubanki." Ta fita tana banko ƙofa. "Ai Umma yayana ne kuma baki isa ki raba mu ba, duk duniya ban da kamar shi kuma ina son shi." Abulle. Abulle, to kin yi shiru muna ta sauraron ki. Ai kwaran kwatsa ki fidda duk wanda kike so a nan, wallahi sai an aura maki. In ba shi da gida ma ni zan ba shi, cewar mai gari. Dariya Abulle ta sheƙe da ita sannan ta girgiza kai irin abun na mata daɗi. Can ta miƙe ta fara tattakawa ta yi gaba ta yi baya. Tana ƙarewa jama'ar wajen kallo. Murmushi ta saki sannan ta ce, "Duk ƙauyen nan wa ya fi kuɗi?"
Ai kuwa jama'a suka ɗaga murya har suna rigegeniyar furta, "Mai gari." Gonakin wa suka fi yawa? Abulle ta kuma wage murya ta tambaya, "Mai gari." Jama'a suka daɗa amsawa. Mai gari kam zufa duk ta jiƙa shi. Bai san lokacin da ya zamo daga kujera ba. "Abulle, ai gonar taki ce, ki zaɓi miji, sai na bar masa," cewar mai gari. Wani kallon za ka ci ubanka Abulle ta yi masa, sannan ta kuma tambaya, "Wane ne ya taɓa zuwa birni?" Ai kuwa suka kuma ɗaukan sunan mai garin. "Jama'a, to ni Abulle na tsaida mai gari a matsayin mijina, domin shi ya fi cancanta ya zama mijin Abulle." Ta faɗa tana washe baki. Mai gari wasu zufa da hawaye ne suka kuma zubo masa, rarrafawa ya yi gabanta. Gwiwowi ƙasa ya ce, "Me za ki yi da tsoho? Shi ne zaɓina," Abulle ta faɗa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.